أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka yi ya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci, wato shine maganin warware sihiri mujarrabin. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka yi amfani da wannan sirrin, duk wani sirrin da yake jikinka, Allah Ubangiji zai warware shi bi iznillahi ta'ala. Wannan sirrin yana da matukan tasiri sosai, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kare a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda aka yi wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun ganyen magariya, ganyen magariya ana samu guda bakwai. Wannan guda bakwai din sai a dake shi ya koma gari, a dake shi ya koma gari, a tankaɗe ya koma gari. Sannan sai a zuba shi da baki ɗaya ganyen, sai a zuba shi a cikin wani roba ko wani kwano mai tsarki mai kyau. Sannan sai a zuba ruwa. In aka zuba ruwa, ruwan da zai ishe ka wanka kuma ka sha a ciki. Ina fata an gane. Na'am, idan aka zuba ruwa, ka zuba ruwa a cikin wannan garin maganin, sannan sai ka karanta waɗannan ayoyin. Ina fata an gane. A farko ana karanta Suratul Bakara daga alif lam mim zuwa muflihuna. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. A wajen ake tsayawa. Idan ka karanta, sannan sai ka karanta wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulkin Sulaiman, shi ma yana cikin Suratul Baqara. Idan ka karanta shi, shi ma sannan sai ka karanta Ayatul Kursiyu. Dukkan su kafa ɗaiɗai za a dinga karanta. Idan ka karanta Ayatul Kursiyu, sai ka karanta Amanar Rasulu. Idan ka karanta Amanar Rasulu, sannan sai ka karanta wa qul jaa al haqq wa zaqa al batil inna al batila kana zahuqan. Na'am, shi ma sai a karanta kafa ɗaya. Sannan sai a kara karanta qala Musa ma jitum bi sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslihu amalan mufsidin. Shi ma a karanta kafa ɗaya. Sannan kul ya ayyuhal kafiruna kafa ɗaya. Sannan sai a karanta kul wallahu kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku. Idan aka karanta wannan, ana karanta, ana tofa a cikin wannan ruwan. Idan aka gama, sai ka gauraye shi da juna, sai ka sha kaɗan daga ciki, sannan ragowan sai ka je ka yi wanka da shi. Akalla ka yi haka wajen sau uku ko sau bakwai haka, ko kwana 7 ko kwana 3 a jere. In Allah ya so yadda, duk wani sihirin da yake tare da kai, Allah Ubangiji subhanahu wataala zai warware shi a cikin amincewarsa. Allah Ubangiji ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu a number wayar mu ko a tura mana sako a comment section ko a WhatsApp don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.